Assalamu alaikum. Shin idan na yarda da abu, cewa za a yi agree ko accept ko approve, wane ya kamata in using? Agree. Agree shine ka faɗa cewa za ka yi wani abu ko za ka yadda wani abu ya faru. Shine agree. Accept kuma shine ka amince da abin da ya faru. Ka amince da abin da ya faru shine accept. Abin ya riga ya faru kuma ka amince. Shine accept. Approve kuma shine a ba da dama a yi abu. Amma shi approve yawanci yana zuwa ne a official context, ma'ana yanayin da yake da mahimmanci. Misali, gwamnati ne ko ma'aikata ta ba da dama a yi abu, shine approve. Shi ake amfani da approve. Sai na ƙarshen su kuma consent. Consent shine ka yadda wani abu ya faru ko kuma ko ka bayar da izini. Amma shi wannan ba dole sai a official context ba, ko kai kaɗai ne za ka yi ka yadda abu ya faru ko ka ba da izinin cewa eh, abu ya faru. Yawanci shi yana amfani da abin da ke zuciyanka ne, ka yadda cewa eh, zuciyanka ta yadda a yi abin,